Ɗaukaka ne a wajensu, fa innal izzata lillahi jami'a, to ai dukkanin wata ɗaukaka da buwaya a wajen Allah ta'ala take. Allah ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitab, ai an saukan muku a cikin littafin ku alqur'ani cewa an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha, duk lokacin da kuka ji ayoyin Allah ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, ana kuma yin izgilanci da su, wala taq'udu ma'ahum, karku yadda ku zauna tare da waɗanda suke wannan mugun aiki, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, sai dai sun bari sun shiga wani abin da yake ba mummuna a addinance ba. In kuwa ba ku yi hakan ba da aka umarce ku, innakum idhan mithluhum, to kuma kun zama kwatankwacin su. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Hakika Ubangiji madaukakin sarki zai tattare munafikai da kafirai ya zuba su a cikin jahannama a gaba ɗayansu. To waɗannan ayoyin kamar yadda aka faɗa cewa suna nuna makomar da sakamakon waɗanda suke munafukai. Allah ya ce bashir, adatan bushara tana zama ne ga abin alkhairi. A ce ina maka bushara, kaga abin da ake sauraro a ji wani abin alkhairi ya same ka. Ba wanda zai zo ya ce maka ina maka bushara, wallahi an sace kekenka. Wanda ya saba al'ada ko? Ne maka bushara yanzu ka samu wani sabon mashin din, to wannan shine bushara. To amma nan sai Allah ta'ala ya ce bashiril munafiqina, kai wa munafikai bushara, wato tahakkum ne, ana tabbatar musu ga abin da zai musu, a ba su labari, ba abin da suka zabar wa kansu kenan ba. To ai an gaya musu cewa sakamakon abin da suka zabar wa kansu ina ga yadda sakamakon yake. To shi ɗan adam mai hankali ai yana zaɓar wa kansa abin da zai murna da shi ne, yana zaɓar wa kansa abin da zai bakin ciki da shi, baya zaɓar wa kansa. Yanzu misali mutum, kamar yadda aka ba da wancan misalin, mutum zai zaɓi a sace masa kayansa, amma zai zaɓi cewa a bashi wani, a ƙara masa wani abu a cikin abin da yake da shi. Saboda haka kaga abin da i zaɓa shine abin da yake so. To sai suka zaɓi kafirci, suka zaɓi munafunci, to sai Allah ta'ala yake musu hukunci da irin zaɓi abin da suke so kenan. To tunda abin da suke so kenan, shi kuma sakamakon wannan abin shine azaba wacce take mai radadi. Shi yasa sai Allah ta'ala ya amfani da kalmar bashir. Bashir abin da suka zaba wa kansu kenan, abin da suke so kenan, abin da suke so su ji. Mutum yana so ya ji a hankalce, yana so ya ji abin da yake so ne. To sai aka ce maka in kai kaza kai kaza ga abin da zaka samu, in kai kaza kai kaza ga sakamakonsa. Sai mutum ya je ya zaɓi abin da yake mara kyau, kaga abin da yake so kenan. To sakamakon sai a masa bushara kenan, to abin da ka zaɓa kenan, eh, to ne maka bushara da sakamakonsa. Tunda baka aka yi aka ce ka zaɓa, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. Sai ya zaɓi wannan. To abin da mutum ya zaɓa sai kai masa murna da sakamakon da zai samu, tunda ba abu ne a ɓoye ba, abu ne wanda yake an yi shi dalla-dalla, an yi shi a fili, an yi shi a bayyane. Ubangiji ta'ala ya faɗi cewa waɗanda suka yi kaza ga makomansu, waɗanda suka yi kaza ga sakamakonsu. Sai wani ya zaɓi abin da sakamakonsa mummuna ne. To shi a haka watakil mummunan yake so. Dan yana yi wa ka ga wani mutum shi saboda juyewan tunaninsa, wani abu wanda yake ma mara kyau in ya same shi, shi so yake faɗa, ko kuma yana son wani abu mara kyau ya same shi. To kaga wannan in abu mara kyau din ya same shi, tunda shi yana son abu mara kyau ya same shi, to sai a masa bushara kenan. In wannan abu mara kyau ya towo masa, sai a masa me? Sai a masa bushara. Kamar yanzu kafirin da suka ce wa qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi'adabin alim. To inda a ce ga duwatsu nan sun toho za a yi musu ruwan duwatsu, sai a musu me? Sai a musu bishara. Ya ji albishirinku, ya ce to goro me yake faruwa? Ce duwatsun nan da kuka ce kuna so a yi muku ruwansu, to ga suna. Ba su suka zaba ba, su suka ce suna so. To shi sa Allah ta'ala ya amfani da kalmar bashir, bashiril munafiqina, kai wa munafikai bisharan cewa ga abin da suka zaba nan, Ga abin da suke so nan, sakamakon sa nan ana musu albishiri cewa suna nan, yana nan yana jiran su in ba su tuba ba har suka je suka haɗu da Allah. Allah ta'ala ya ba da siffan su, ya fito da siffan su da ɗabi'an su da abin da suke aikatawa, yake cewa alladhina yattakhiduna alkafirina awliya'a min dunil mu'minin, su ne waɗannan da suke riƙar kafirai wato majibintan lamarinsu, tare da cewa akwai mu'minai da za su iya yin wannan abin, ko akwai mu'minan da za su jibintar da lamarinsu zuwa gare su. Wannan shine yana daga cikin alamomin munafukai kenan, kamar yadda Allah ta'ala yanzu ya nuna, ya ce bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima. So ai alladhina yattakhiduna alkafirina awliya'a min dunil mu'minin, su ne waɗanda suke rikan kafirai, ma'ana in wani kuɗi ne da su da suke so su bayar ajiya, kafirai za su bawa. In wani lamarin su ne ya taso da za a jibinci wannan lamarin, kafirai za su nema. In wani harkan business da kasuwanci ne ya taso da suke neman wani da za su yi partnership da shi, kafirai za su nema. In wani taimako suke so su yi ko su bayar, kafirai za su nema. A cikin musulmi ma akwai waɗanda ake samu suna gina cocina dan neman yardar kafirai. Haka ne ko ba haka ba? Wa ga yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'min, tare da cewa duk waɗannan abubuwan fa akwai musulman da za su yi musu. Kuma ba laifi ba ne, ga musulmi ya iya, ga kafiri ya iya, duk sun iya iri ɗaya, aka ce sai ka ɗauki wa, sai ka zabi wa, sai ka zabi musulmi. Shine abin da aka faɗa cewa ya halatta musulunci mutum ya yi son kai. Abin da ya haramta shine son zuciya. Bai halatta mutum ya yi son zuciya ba, amma ya halatta mutum ya yi son kai. Son kai shine ga musulmi ya iya farashi ɗaya, ga wanda ba musulmi ba ya iya farashi ɗaya, kuma kowanne zai maka yadda kake so iri ɗaya. To yanzu wa za ka ba wa aikin, wa za ka siya a wurinsa? Sai ka yi son kai, wannan ya halatta. Amma in ya zama wannan musulmi ne ya iya, ga kuma wani wanda yake ba musulmi ba ya fi shi iyawa, ko ya fi shi sauƙi, ko ya fi shi inganci, to shi kenan wannan sai ka karɓi na wanda yake ba musulmi ba. Idan da ma sa ka aka yi wata amana ce aka baka cewa ana so a yi aiki kaza wa al'umma, ga wannan musulmi shi ya iya amma bai iya, wato bai kware yanda zai iya yin wanda ake so ba, ga kuma wanda yake ba musulmi ba ya iya, shi kuma ya kware sosai, to cin son zuciya ne ka ɗauka maka ba musulmi. Domin magana ke na al'umma, misali wani abu da za a gina al'umma, wani aiki da za a yi wa al'umma, to kai son zuciya, son zuciya kuma haramun. Amma son kai, ka yi son kanka, wannan halal ne. Duk addu'o'in da za mu gani a cikin Alkur'ani da Allah ya kawo, wa ake farawa kafin ka yi wa wani? Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, rabbi ighfir li wa li walidayya. To su ka fara yau kanka sannan ka yi wa. Kuma tsarin addu'a kenan, in za ka yi addu'a, don addu'an da za ka yi kada gano fara yi wa kanka tukuna. Allah ka gafarta min, ka ji kaina, ka yafe min, ka yi min rahama, ka biya min. Ya Allah, Allah rahma shi ma da sai ka fara na kusa kusa ko? Sai ka, amma ka fara da kanka, ka fara da kanka, hakan za ka gani tun tsarin addu'a. Mutum yana farawa ne wato ainihin da kansa kafin nan sai yi wa sauran ‘yan uwansa. To waɗannan waɗanda suke su munafukai, su ba haka suke ba. Su tsarin su shine ba wai aikin suke kalla ba, ba iyawar ce take zama musu wani ma'auni ba, a kawai kafiri, kafirci, su kawai suna son kafirai. Shi yasa za ka gani duk wani abu na kafiri yana burge su. Inda musulmi zai irin wannan abin da kafiri zai wani abu, su yaba masa, su fito su kwaroroton cewa su kururuta ga wani kafiri yayi wani abu. In an sami musulmi yayi irin wannan abin, za ka ji bakin su tsit, wanda ba su son, ba su tunanin, su a tunanin su ba wani alkhairi da zai zo daga wajen musulmi. Kuma da za a ce ga wani musulmi yayi wani abu na kuskure, yayi wata zamiya, yayi wani abu ba daidai ba, To su ne farkon waɗanda za ka ba su fara ganin su suna rubuce-rubuce, suna maganganu, ai dama haka musulmi suke, ai kaza, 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 kaza. Tare da cewa irin wannan laifin da wannan musulmin ya yi, kuskuren da ya yi, akwai dubunnan waɗanda suke yin ninkinsa a cikin kafirai, amma idonsu baya kai, hankalinsu baya kaiwa kan can, ba su da tunanin su yi magana. To kaga shine wannan jibintan lamari. Don wanda ka jibintan lamarinsa, kana wato kururuta al'amuransa na alkhairi, kana kuma ƙoƙarin ɓoye aibukansa. To su za ka gani in kaga suna kururuta abu, abin kafirai ne. In kaga suna ƙoƙarin suturta wani abu kada ya fito, to abubuwan abin kafirai ne. In kaga suna son wani abu ya fito su faɗe shi a duniya, in mara kyau ne, to abin musulmi ne, daga ɓangaren musulmi ya fito. In kaga suna ƙoƙarin kururuta abubuwa, wani abu mai kyau, to za ka gani cewa wannan abin, abin da ya shafi wato ainihin kafirai ne. Abubuwa da dama da za ka gani sun faru cikin musulmi, za ka ji su shiru. Amma in wani abu koyaya ne, sai ka ji su suna ta wato ainihin kururutawa, saboda ga ɗabi'ansu. Don Allah ta'ala ya faɗa, "Yattakhidhuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina ayabtaghuna 'indahumul 'izza." Wai suna yin haka ne don suna neman su sami ɗaukaka da buwaya, su sami wata kariya, su sami kaza, su sami kaza. Eh, haka ne. Wannan istifham ne taqriri, tabbatarwa yake. Ai ba komai isa suke yin haka ba, face suna so su samu ɗaukaka a wajen waɗannan mutanen. Suna ganin cewa kamar waɗannan ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, su sun san abubuwa na zahirin rayuwar duniya, saboda haka su kuma duniya ce a gabansu. To in kana son duniya, kana son ka sami duniya, to dole sai ka bi ta hannunsu. In ba su yadda ba, in ba su amince ba, in ba su lamunce ba, za ka sami duniya ba. Saboda haka waɗanda suke son duniya, 'yan duniya, masu neman duniya, burin su samu duniya, to su kafirai suke kallo, ba su suka damuwa da musulmi ba, saboda suna ganin su musulmi dama sun ɗauki duniya a matsayin wata gada. Ga ruwa ka zo, ga garinku can, ga ka zo gaba, kana so ka tsallaka ka tafi garinku lahira. To wannan gadar da kake kai, kaga magana ce kake na tafiya, kana so ka tsallaka ka tafi, kaga ba za ka zauna ka shantake akan gada, ka mimmike kafafuwanka, ka gina gida akan gada, kai duk gada ce fa, tafiya za ka yi, ga garinku can za ka tsallaka. To shi musulmi ya ɗauki wato abin nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma ana wad dunya illa karakibin istadalla tahta ash-shajara." Ni duniyar nan ba ban ɗauke ta wani abu face kamar matafiyi ne akan abin hawansa, rana ta yi, ya zo ya samu inuwar bishiya ya zauna. Kaga jira yake mai gari ya yi sanyi, ya tashi ya ƙarasa ya tafi garinsu. Haka musulmi ya ɗauki duniya. Shi sa sau da yawa waɗannan da suke kallon kansu a matsayin masana suna sukan musulmi da cewa, musamman a duniya da nan ƙasarmu Najeriya, cewa musulmi sun yi sakaci, sun zama koma baya, su ne koma baya a tattalin arziki, su ne koma baya a harkar ilimi, su ne koma baya a harkar abubuwan da suka shafi ƙere-ƙere da sauran manufacturing kamfanoni, sana'o'i, masana'antu da sauransu. Don musulmi su ne koma baya, amma kafirai su ne suke a can gaba, su suke abin nan. Kullum suna ƙoƙarin wato su nuna gazawan musulmi. To wannan amsar da ake ba su kuma za ka gani daga cikin musulmi suke, daga cikin musulmi suke, amma kullum za su, ai musulmi kaza, in ka ji wani abu na ci gaba mu kafirai ne, in kaza, in kaza, in kaza, do tattalin arziki su suka riƙe, su suka dominating, su suke riƙe da bankuna, su suke riƙe da masana'antu, su suke riƙe da manya-manyan kasuwanci, su suke riƙe da kaza da kaza da kaza da kaza. Waɗannan mutanen yawancinsu ba suna faɗan wannan ba ne don su farkar da musulmi ba. Su ce, "Ku musulmi ku farka, ga abu kaza kaza ɗin nan, me yasa ba ku shiga ciki ba?" Don in wannan ne, ai da laifinsu a ciki, don su duk yawancinsu zaka tarar abubuwa da dama da ake kulla ake kwanciya da su ake.
Da ya kamata su waɗancan da suke shiga, mutanen su ne suke cewa zo wani shiga nan, kai wani ku ɗebo su wani a zuba su a nan. Su ba sa yi, ba sa yi, sai dai kawai su za su yi su sa nasu. Ka gani mutum in wani abu ne, wata dama ce ta zo ta gwamnati, da matarsa da ƙannanta guda shida da 'ya'yansa da surukansa da duk waɗannan ne zai ɗibe saka su, sauran musulmi ba ruwansa da su. Amma shi ne kuma gobe za ka ji shi yana magana cewa musulmai koma baya, duk sauran abubuwa sun ƙi shiga, sun barwa waɗanda ba musulmai ba suna shiga. So ba suna faɗa ba ne don su farkar da tunanin musulmi cewa ku zo ku shiga wannan ba, dan da haka ne da kishin musulmi suke yi, da ba haka za su yi yanda suke yi ba. Na biyu, wato wannan abin da suke faɗa, suna faɗa ne daman don su shafa wa musulmi baƙin fenti. Amma kowa ya sani cewa ba wani abu a duniyar Najeriya wanda za a ce a wannan abin musulmi suna koma baya ko ba su da wani tacewa a kai. In ma an wuce su a ciki, a'a, suna nan dai, su ma suna da nasu. Kuma in ka ce abu kaza an wuce su, to abu kaza kuma ko mutum ya so ko ya ƙi ko ya yadda ko bai yadda ba, musulmi ne a gaba. Su ne a wannan harkokin, su ne suke ba su yi ai, amma musulmi suna taka rawar gani a ɓangare kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza. Ba za su faɗa ba saboda ba sa son su fito da alkhairin musulmi. Abu na uku da za a yi la'akari da shi ne, sun sani wasu daga ciki, wasu daga ciki ba su sani ba, cewa shi fa musulmi baya ga kasancewarsa duniyar ga yadda yake kallanta gada ce, duniyar ga yadda yake kallanta, shi ya zo ne don ya gina lahirarsa. To shi yana da yi kar ka yi, yana da wannan, yana da ya halatta, yana da ya haramta, yana da mustahabi, yana da makaruhi. Su kuma waɗancan akwai wani abu harama a wurinsu? Babu. Duk abin da ya zo da za a sami kuɗi, suna tunanin mai addinin su ya ci? Ba su tunanin mai addinin su ya ci. Shi kuma musulmi fa, da crypto ya zo, malamai sun sha wahala saboda tambayoyi, tambaya, malam, crypto ya halatta nan, wannan malam kaza ga yanda ake, yo sai an yi bayani, to ya ake wannan sunan kawai ka ce crypto, ni ban san wani abu crypto ba, ya wannan crypto din yake? Sai an ta bayani, an ta bayani. Na sani cewa har wani wato taron conference aka yi, wata jami'a ta haɗa conference na malamai da masana tattalin arziki cewa a kalli crypto ɗin nan ta mahangar addini musulunci, a cire masa hukunci, saboda yanzu abu ya zo musulmi suna so su yi, amma suna ta taka tsantsan cewa kada wannan abin ya ci karo da addininsu. A lokacin nan kafiri yana da wannan tunanin zai samu kuɗi a cikin abu kawai shikenan, shine lasisinsa ne shiga wannan abin. In yau aka zo aka ce ba abin da yake tsada da za ka iya fitar da shi ko za ka kiwata shi ka sami kuɗi, ɗimbin kuɗi irin alade. Ai musulmi ya ce to wannan kuɗin ba rabon mu a ciki, ko zai je shiga don ana samun kuɗi zai shiga har sai da alade. Dan an sami wasu mutane sun zo, wasu mutane da ba abin da suke sha sai giya, sun zo wani bakin wani gari sun sauka, ba abin da za su siya, ba abin da suke nema na siya in ba giya ba. Shikenan mutanen ƙauyukan da suke gefe musulmi sai su ce to mutanen nan ba musulmai ba ne, kuma ba abin da suke so su siya in ba giya ba, to ga wata kasuwancin ya buɗe, sai su je su siyo giya suna siyan musu. Musulmai ba za su siya ka ba. To ya kamata su su gane cewa mu musulmi ba komai ne dan an kawo shi ba romansa muke kalla ba kawai. Duk abin da zaka zo ka faɗi romansa, ai ana kaza, za a sami kaza, akwai kaza a ciki, akwai kaza a ciki. Duk in ka gama sai mun ce to meye hukuncin shari'a a cikinsa? Wala yahillu lahu an yaf'ala hatta ya'lama hukm Allah fi. Tuntun duk wanda ya taso a ƙasashen mu sai ya karanta Lahallari ko kuma sai an karanta masa wannan. Cewa bai halatta kai wani aiki ba ta ya'lamu hukm Allah fi, har sai ka san me hukuncin Allah dangane da wannan aiki din.
Me hukuncin Allah dangane da wannan nau'in cinikin? Me hukuncin Allah dangane da wannan abin da za a sana'anta? Me hukuncin Allah dangane da wannan mu'amalan, wannan bashin da za a bayar, wannan bashin da za a karɓa, wannan kaza da kaza, ko menene? Sai an san me hukuncin Allah madaukakin sarki a ciki. Lokacin da Bature ya zo da boko, ai kaga ɓangaren inda waɗanda suke ba musulmi din ba, ai kai tsaye kawai suka karɓe shi. Amma da ya zo da shi nan, sai da ya dinga yin dabaru, sai da ya dabaru, sai da daga ƙarshe iyadda cewa bokon nan ba zai taɓa shiga cikin mutane ba ko mutane su karɓe shi, sai an haɗa shi da addini, sai an yi IRK. Ba Bature ne ya ƙirƙiro da boko ba? Waye saka darasin IRK? Ba Bature ne a boko. Duk da yayi masa abin nan kutun gwila da sauran abubuwa, amma dai ya lura cewa mutanen arewa musulmi ba yanda za ka kawo masu wani abu sai sun aura shi da addininsu. In kuma ba su ga addininsu ba za su karɓe shi ba. In kuma akwai wani abu da ya ci karo da addininsu, za su yi watsi da shi. Shi sa ko menene inda za a kawo shi cikin musulmi sun sani, sai su yi masa, sai su nannaɗe shi, sai su yi fakijin, sai a nannaɗe shi. Wani mugun abu ne ma, sai a samo takardan addini a nannaɗe shi, a nannaɗe shi, a kawo shi. Wani shiri kwanan baya-bayan nan da aka shigo da shi, aka kawo shi jihohin arewa, wani wai na tallafa wa mata da wayan musu da kai da me da me, wani shiri nan da ake a makarantu, da aka lura da shirin cewa wannan shirin ya ci karo da addini da al'adunmu, mutane suka fara magana. A wata jiha ma, sarkin jihar cewa a tattara suna ina su ina su, ko menene na wannan shirin, su yi waje daga jiharsa, da garinsa. Haka suka fita daga a nan. Aka zo ana ta magana, sai suka zo suka yi taro, aka yi taro, aka ce to a cikin shirin nan za a shigo da koyar da tsarki da alola, za a shigo da koyar da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Duk saboda me? Saboda musulmi su karɓe shi. Saboda to haka musulmi suke da musulunci. To yanzu wanda yake yake halal yake haram, ba ruwansa da cewa wannan tsarin ya ci karo da musulunci, wannan tsarin akwai cutarwa a cikin wannan, shi kawai jari hujja, yana kallon kawai abin da zai samu. Za ka haɗa shi da wanda yake dubawa cewa nan ya kamata, nan bai kamata ba, nan ya kamata a tafi, nan bai kamata a tafi. Ba za a haɗa su ba, ba za su zama ɗaya ba. Kuma ba wanda ya ce ai dole ne ko sai mun yi kafaɗa da kafaɗa da su, ko sai mun fisa. A'a, kowa da inda Allah madaukakin sarki ya ɗora shi. Kamar yadda aka faɗa cewa akwai abin da dolen su, ko suna so ko ba sa so, ko sun so ko sun ƙi, dole su tuntuɓi musulmi. Dole a ce wannan abin musulmai ne a gaba, su suke jagorantar wannan abin. Ba kawai a ɓangaren musulmin ba, har a ɓangarorinsu inda ma ba musulmin ba. Akwai abin da zaka je nan garin da ba musulmai ba ne, amma wannan abin za a ce wannan abin kai ko wani ne ya zo yana yi ma, sai a kalle shi ma cewa wannan musulmi ne, ko da ba musulmi ba ne. Saboda kawai wata sana'a ce, wani aiki ne da musulmi aka sani suke riƙe, suke jagoranta wannan abin. In wani zai shigo cikin abin ma, sai a gan shi bambara kwai. To kaga kenan ba laifi ba ne idan an samu cewa su ma akwai wasu abubuwa da suke jagorantar su, akwai wasu abubuwa da abin nan su ne jagaba a harkan bankuna, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. A ce eh, mu mutanen mu muna taka tsantsan da harkan banki saboda riba, saboda riba. Alhamdulillah, yanzu ana ta ƙoƙari, musulmi suna ta ƙoƙari, ana samar da bankuna na musulunci. Akalla yanzu muna da bankuna guda uku na musulunci ko? Muna da Jaiz Bank, muna da Taj Bank, muna da Lotus Bank. Duk waɗannan bankuna ne na musulunci wanda sun fara aiki, kuma wasu daga cikin bankunan suna ɗan buɗe wani sashi wanda za a yi hulɗan addinin musulunci da shi. To inda ma musulmi da gaske suke yi, ba sai an da wannan dogon lokacin ba. Ya kamata yanzu a ce musulmi suna da bankuna na musulunci guda 30 a Najeriya, wanda wannan zai tirsasawa sauran bankunan ma, ko dai ma za su yi harkar riba ɗin, so su raba, su ce musulmi ya zo ba harkar riba yake so ba, ga tsarin sana.
Saboda in ba haka ba za su rasa abokan hulɗa, miliyoyin abokan hulɗa. Kuma a lokacin ai kaga zai ma zama ba wani wanda yake da uzuri ka je kai mu'amala da bankin da yake mu'amala da riba, dan ga bankunan da suke na musulunci zuriya, sai zama baka da wani uzuri, dole ka tafi abin. To amma waɗannan abubuwan yasa dole musulmai suna ba su saki jikinsu sun shiga irin waɗannan abubuwan ba, saboda su a rayuwarsu albarka suke nema, albarka suke nema, ba wai yawa ba. Ita kuma albarka ita ce Allah ta'ala abin da ka samu Allah ya saka masa albarka, sai ya ishe ka kai abubuwa da dama wanda zaka more su a duniya, zaka more su a lahira. Shi ko wanda ba wannan ne a gabansa ba, kaga yawa yake nema ya gina duniyan kawai, ya gama gina ta ko bai gama gina ta ba, lokaci ya zo ya tafi ya batta. Ai kaga wani da ya gina wani gida na biliyoyin kuɗi a Lagos ko? An buɗe gidan wata ɗaya ko wata ɗaya da ɗan wani abu, ya tafi ya hawa helicopter da shi da iyalansa suka fado suka ƙone. Suka ƙone kurmus, gidan kuma yana nan. To kaga musulmi ko yayi wannan gidan, ko yayi wannan, zaka samu kuma ya gina wani gidan irin wannan. Musulmin da yake yana fahimta na gari ya gina irin wannan gidan da in ya tashi daga nan kuma zai koma can, wannan gidan zai koma. Ba duniya kawai yake gina ba. So tunda musulmi shi aiki biyu yake, yana tafiyar da duniyarsa, yana gina lahirarsa, za ka haɗa shi da wanda ginan duniya kawai yake yi? Ba za ka haɗa shi da wannan. Saboda ku daina ma tunanin cewa wai zagin mu kuke yi, ku ce su wane ga su nan su ne a gaba, su ne. Muna kallo mun sani. So waɗannan abin da suka sa a gaba kenan, rayuwarsu kenan, tunaninsu kenan duniya. Mu ko ba shine kadai tunaninmu ba. Muna tunanin duniya, muna gina duniya, muna tunanin lahira, muna gina lahira. So aiki biyu muke yi. Su ko wannan aiki dai suke tunanin su gaba ɗaya duniya ne. So ba za mu zama wato abin mu ya zama iri ɗaya da su ba, dan sun wuce ma wani fanni na tattalin arziki, wannan ba wani abin damuwa ba ne ba. Mu ma mun wuce su a wani fanni na abin da ya shafi tattalin arziki din, duk da cewa ma mu abubuwa guda biyu ne muke gina, muna gina duniya, muna gina lahira. Saboda haka waɗannan mutanen duk in ka ji su ka ɗauka cewa wato suna yi wa shaiɗan aiki ne. Su wani wasu daga cikinsu ma suna yin nadaman ma me yasa aka halice su a cikin musulmi, ko ba su fito sun faɗa ba, lisanul hal nasu yana nuna haka, lisanul halin su yana nuna haka cewa ya aka yi ma suka fito a ɓangaren musulmi, da sun fito a ɓangaren, tunda a me yasa duk kafirci kullum burge su yake, garuruwan kafirai burge su suke, al'amuran kafirai burge su suke, al'amuran musulmi kuma da inda suka fito kuma kullum bakanta musu suke, ganin su suke koma baya. To kaga wannan me yake faɗa maka? Da shi ne, da son samun sa ne, da ina zai ce a halitto shi? A can inda yake burge shi. Ai ba zai ce a halitto shi inda da an ba shi dama ce ina kake so a halicce ka, da zai ce a halicce shi can inda yake burge su, inda yake ganin cewa nan ne suke da ci gaba, nan ne komai nasu yake tafiya, nan ne kaza da kaza da kaza. Ko me zai buga maka misali da na kafirai zai buga maka. Babu yanda za a yi haka a Amerika, babu yanda za, inda a Ingila ne, inda a Faransa ne, da Faransawa ne, da Turawa ne aka yi kaza. Kullum tunaninsu kenan, bayaninsu kenan. Kuma in ka samu wallahi da yawansu waɗannan mutanen, lalacewa al'umma da lalacewan da koma bayan da su ne aka yi kitsa wannan koma bayan. Ai yana ma cikin koma baya ma kai baka ganin ma al'umarka, baka tunanin yadda al'umarka za su ci gaba. Kullum gaya musu wata al'ummar kake, kullum tunaninka ka kalli wata al'ummar. In dama ce ka samu za ka tafi hutu wajen su za ka tafi. In kuɗi ne ka tattara ka kwaso su ko ka same su, baka aje, baka gina ƙasarka, ina yake kwashewa kai? Wajen su kake kwashewa ka je ka kai. Kuma wai kuma kai ne kuma zaka zo kuma wai kana sukan wai musulmi wai koma baya. To wai janyo musu koma baya? Da su aka kawo wannan koma baya in ba da ku ba? Yawanci waɗanda suke wannan surutan, suke wannan maganganun, da su ne fa aka kawo koma baya. Su ne suka kwashe kuɗin da ya kamata a gina ƙasa, a gina al'umma, suka kwashe suka kai ƙasashen Wajen kafirai. Su ne fa suka karkashe wato ainihin makarantu masu kyau, suka yi nasu na kuɗi wanda iya 'ya'yansu ne kawai za su je su yi karatu. Su ne fa suka karkashe jami'o'i fa, saboda suna ɗebe 'ya'yansu kuma su kai su wajen kafirai su je su yi karatu. Wai kuma su ne kuma za su zo, kuma su ne suke zo da su ce wai mutu, wai musulmi koma baya. Uban waye ya kawo koma bayan a cikin? Astaghfirullah. Ko kuka kawo koma bayan nan? Wai wani ya ji ya kai ɗansa tun yana yaro, ya kai shi wajen Turawa, wajen karatu. Yaron ya girma, ya kai wani mataki, yanzu ya dawo. Wai shi ne kashi wai a yi masa wa'azi, a yi masa nasiha. Wai me yake yi? Wai yanzu yaron nan wallahi in ya ce in baban ya ce miƙo min abu kaza, ya ɗauko abin ya jefa masa. Ce wai ba za ka zo ka miƙo min ba, wai ga abu za a iya yin sa ta jifa kuma me sai na tashi na tattako na zo na kawo maka. Wai a yi masa wa'azi. Ce wani irin wa'azi za a yi masa wannan? Ai abin da ka je ka kai shi aka koya masa kenan. Wannan kwakwalwansa suka buɗe suka zuba wannan abin. In kana su sai an ɗau lokacin da za a buɗe kwakwalwansa a cire wannan abin a zuba masa na addinin musulunci. To komai na musulmi baka yadda da shi ba. Wallahi wasu daga cikin su zaka gani islamiyya da suke kai yayansu suna kai su ne dan yayi. Saboda kawai yayan makota za su tafi, yayan gidan nan za su tafi, yara ma za su zo makarantar boko, ana cewa jiya islamiyyar mu jiya kaza kaza, to yaran su ma sai a kai su islamiyya. Wallahi ba dan sun damu da islamiyyan ba ne. Isa dan abu kankani za ka ga sun zo suna kumfan baki a islamiyya, an da yaran su ko kuma komai dan kankanin uzuri zai sa ba za su je islamiyyan ba. Kuma da sun kai ma matakin da suke bukatan islamiyyan, to sun gama islamiyyan. Yaron da ya faro islamiyya yana primary, yana je secondary, yanzu ya zo ya balaga, ya zo secondary. Yawanci in suka shiga SS, babban senior secondary school, suna zuwa islamiyya? Ba su zuwa islamiyya. Suna primary, suna junior secondary school, shine za su je islamiyya. Amma suna shiga senior secondary school sun ma daina zuwa islamiyya, sun zama 'yan kansu. Kuma iyayen suna kallo. Sau dama ba wani islamiyyan ba wani damu su ta yi ba. Su damuwansu kawai shine yaran su su yi boko, saboda su suna kan wani matsayi, suna so wannan yadda suke aka tafi ya zama sun zo sun tafi, kuma 'ya'yansu sun zo sun maye gurbin, an ci gaba da tafiya haka. Waɗanda suke 'ya'yan sauran al'umma kuma a rugurguza makarantunsu, a kashe makarantunsu. Saboda haka in gobe ma aka ce a yi interview, a tsaya tsakani da Allah, a ɗauki ma'aikata based on merit, cewa wanda i cancanta. Kai wani lokacin ɗan talakan ya je ma ji interview da ake yi, zai ma tsaya da kansa, ya kamata ma ya kauce, ce bari mu je mu nemo na aikin, saboda bai je makarantar da zai kware ya koyi wannan maganan da ake. Watakil turancin da za a yi masa ma a wajen tambayoyi bai iya ba, saboda yanayin yadda su waɗancan mutanen da suke cewa musulmi koma baya, yadda suka bar makarantun 'ya'yan talakawa suka zama sun ruguza su, sun lalata su, sun rugurguza primary, sun rugurguza secondary school, sun zo kan jami'o'i. Yanzu akan jami'o'i yake. Su ma kuma haka suke so su tafi, haka suke so su zama, tunda ba 'ya'yansu ba ne suke zuwa suke karatu a ci. Duk 'ya'yansu wanda duk ya isa, 'ya'yansa suna America, suna Ingila, suna Germany, suna Italy, suna waje kaza. In ma dai suna Nigeria, ba su jami'an gwamnati. Ga jami'o'i na wanda zai je biya makudan kuɗi yaran sai je karatu. To kaga waɗannan mutanen da ku kuke fitowa kuma kuna sukan musulunci, kuna sukan musulmi, ku ce su ne koma baya komai, su ne a baya komai, su ne bayan da ku aka shirya wannan. Wannan ɗabi'a ce ta munafunci. Allah ta'ala yana cewa alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina ayabtaguna 'indahum al-'izza. Wai suna so su sami girma da ɗaukaka, saboda suna ganin waɗannan mutanen su ne da duniya, su suke gudanar da duniya, su ne suke tafiyar da ita. Allah ya ce a fa innal izzata lillahi jami'a. Hakika girma da buwaya na Allah ne gaba ɗayansa, sai wanda Allah ya bawa.
Shi sa wannan bai ci karo da faɗin Allah ta'ala walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minina ba. Nan Allah ya ce walillahi fa innal izzata lillahi jami'a. Haka al'izza lillahi jami'a. To tunda nasa ne, in ya ga dama sai ba wani ko sai shi to fa walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minina, an ba mu'minai ma. Wa qad nazzala alaikum, haqiqa an saukar muku a cikin littafin, fil kitabi, a cikin alqur'ani. Don da ce alkitab, wanda ana nufin alqur'ani, al din ta zama lil ahdi dhihni. An idza sami'tum ayati llah, idan kuka ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu. Allah yana cewa ga yanda yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Wani yana zuwa yana cewa ai dole ne, ba yanda za a yi tattalin arziki ya gudana, a iya yin masana'antu, a iya yin kaza, a iya yin kaza, in ba yi harka da interest ba. Bayan fa an daɗe duniya da masu kuɗi da me an yi su a duniya waɗanda ba su san ma harkan banki ba, kuma masu kuɗi ne. Amma kuma yanzu ka zo ka ce wannan abin ba zai yiwu ba, ba yanda za a ce wai tattalin arziki ya gudana. Kaga wannan kafircewa ayan Allah ne. Allah yana cewa yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, kai kuma kana cewa ba yanda za ba albar, ba yadda za a samu haɓaka ko sai ta hanyar abin da yake na riba, sai ta hanyar abin da Allah ta'ala ya haramta. Wannan yukfaru biha wa yustahza'u biha, ana kuma yin istihza'i da ita. Ana cewa wai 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 wannan abubuwa tsofaffin tsohon magana ce, yanzu ba ana karni na 21, ba wannan abin ake magana ba, ba abu kaza ake a ce ko ya za a yi. Wai kun zo mutane, wani wai ya zo ya tara ana karanta, ana karatun hadisi, sai ce kai ku yanzu irin waɗannan mutanen, cewa ku yanzu mutane sun je duniyar wata saboda technology, ci gaban duniya da ci gaban mutane sun tafi duniyar wata, ko har yanzu kuna nan kuna karanta Bukhari da Muslim. Kaji isgilanci, yukfaru biya wa yustahza'u biya. To ka san ana samu waɗanda suka iya ba su amsa, suka ce ai su waɗannan ai ba wani abu suka yi ba dan sun je duniyar wata. Wannan mu muna karanta yanda za mu je wajen wanda ya halicci duniyar wata ne. Domin su iyakarsu ina, iyakarsu iya duniyar wata. Mu kuwa da muke karanta wannan, ina muke so mu je? Wajen wanda ya halicci duniyar wata. To haka suke yi da wasu, jefa wata kalma, su jefa wata magana ta izgilanci. Wani lokacin aka sami mai raunin imani ma sai ga sun jefa masa shakku da raurawan imaninsa. Dama haka suke so. To duk lokacin da kuka ji wannan ana irin waɗannan maganganun, fala taq'udu ma'ahum, kar ku ci gaba da zama tare da su. Wannan yake nuna cewa ba komai ne ma za ka saurare shi ba. Ko waɗanda suke kawo shubahat wanda za su sanya maka raurawa da abin da a cikin addininka. To in ba waɗanda suke ƙwararru cikin malamai da za su saurara don su yi musu raddi da warware tufka da warwaran da suka yi, ƙulle-ƙullen da suka yi, a warware wa mutane, a fito musu da bayani dalla-dalla ba, to kai ba ma yi da wani amfani saurarawarsu. Idan ba ka da wato abin nan ƙarfin nan da za ka yanyanke ko ka guggullin guntule waɗannan shubuhatin da su kawo maka, rabu da su, su je su yi ta yin maganganunsu. Fala shine Allah ta'ala ce fala taq'ud ma'ahum, kar ka ma zauna cikin su, kar ka zauna tare da su, domin zama tare da su za su iya su sami nasara wani lokacin su jefa maka shubuha a cikin ranka. Suna iya kuma wato abin da ake yi din kafirci ne. To zama da mutanen da suke barna, suke kafirci, ka zauna da su, kai ma ka zama irinsu. Shine ce zama da madaukin kawa ba yana kawo farin kai ba. Kana zaune da su suna barna, inda Allah madaukakin sarki zai hukunta cewa waɗannan mutanen a halakar da su, ba za a cire ka kai a ajiye ka gefe ba, a ce su ne suke yin barna. Tunda kana tare da su, kana cikin su, gaba ɗaya za a haɗa ku a halakar da su. Shi yasa Allah ta'ala ce to kar ka zauna tare da su hatta ya khawdu fi hadithil ghairi, har sai in sun shiga wata magana daban. Wannan shine yake nuna wata ƙa'ida da malaman usul suke amfani da ita wajen Wato fitar da hukunce-hukunce da suke cewa al-hukmu yaduru ma'a al-illa wujudan wa adaman. Hukunci yana tafiya tare da dalilin da yasa aka yi hukunci din, samuwar hukunci ko rashin sa. In illar tana nan, hukunci yana nan; in illar bata nan, hukuncin baya. Kaga na an ce kar ka zauna da su saboda me? Domin su yakfuruna bi ayati llah wa yastahzi'una biha. Shine illar da yasa aka ce fala taq'ud ma'ahum. To idan ba su yi wannan maganan ba fa, kaga illar ta gushe kenan, sai hukuncin kuma ya dakata. Saboda haka sai zama Allah ta'ala ya ce hatta yaqudu fi hadithin ghairi, in suka shiga cikin wata maganan daban, to shikenan yanzu kana iya ka zauna da su kenan, kuna iya ku ci gaba da wannan, ba maganan da suke ba irin waccan bace, kana iya ka zauna da su, domin hukuncin illar da yasa aka yanke maka wancan hukuncin na rabuwa da su, wannan illar ta guce. Innakum idhan mithluhum, in ku kuka ci gaba da zama, to kuma kun zama irin su, domin yadda da kafirci shi ma kafirci ne. Ka zauna ana cin mutuncin ayoyin Allah, ana cin mutuncin addinin Allah, ana cin mutuncin abubuwan da su sha'air na addinin musulunci, kuma ka yi shiru, kai ba raddi za ka yi ba, kai ba, to kuma ka zauna kuma kana, to ai kai ma ka zama innakum idan mithluhum. Allah ta'ala ce kuma kun zama irin su kenan. Kuma wato irin wannan mutum wanda yake mai imani, abin zai tayar masa da hankali din da ba zai iya zama a wurin ba. To in har ya zauna ya ci gaba da saurare kuma hankalinsa a kwance, wanda yana nuna munafiki ne, munafiki ne. Zuciyarsa da tsatsa, zuciyarsa daman ba imani, a imanin yana faɗansa ne kawai a baki, a cikin zuciyarsa babu imani. Don da imani a cikin zuciyarsa, duk lokacin da zaka ji an taɓa Allah, an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an taɓa wasu sha'air na addini, an taɓa sabon manzon Allah, an taɓa alqur'ani, an taɓa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji a zuciyanka ka ji babu daɗi, saboda imani akwai a cikin zuciya. In ka ji kenan kawai waɗanda suke wannan ka ji daɗi, ka ji ka, to wannan ne yana nuna akwai tsatsa cikin zuciyar mutum, wani mataki ya shiga wani mataki na munafunci. Shi sa Allah ta'ala ce inna Allah jami'ul munafiqina, hakika Ubangiji madaukakin sarki zai tattara munafikai. Sai aka fara ma kawo su cewa su munafikai za a tattara su, wal kafirina, da waɗanda suke kafirai, fi jahannama jami'a, a cikin jahannama gaba ɗaya Ubangiji madaukakin sarki ya saka su a ciki. Me suke yi?
الذين يتربصون بكم فإن كان لهم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Ubangiji ta'ala ya sake fito da sifansu da ɗabi'unsu, su waɗancan munafukai ne, waɗannan na wancan lokacin da na wannan lokacin. Allah ya ce allazina yatarabbasuna bikum, su suna nan suna zaune suna jira, yatarabbasuna yantaziruna, suna jira, suna dako, suna kasa kunne, suna saka idanuwansu can da can da can, duk abin da ya faru su buga waya su gaya musu, su leka su gaya musu. Ya tarabbasu shine tarabbus, wanda kana bibiyan mutum, kana bibiyansa da idanka, kana bibiyansa da kunnanka, kana bibiyansa da wasu mutane da kaɗan daddasa su ringa jin me suke ciki. Alladhina yatarabbasuna nan suna dakon ko, fa in kana lakum fathun min Allah, duk lokacin da wani buɗi daga Allah ta'ala ya same ku, wani ci gaba ya zo muku, wani alkhairi ya same ku, wani duk daga an wannan ya zo, sai za su gaya musu. To su kuma sai ka gani irin waɗannan qalu alam nakum, sai kuma yanzu su ne musulmi. Alam nakum ma'akum, ai muna nan tare da ku, ai mu ba musulmi ne. In musulmi sun je sun yaƙi aka ci nasara aka samo magani ma, To za su zo suna ce ai mu ma muna cikin musulmi, alam nakum ma'akum, mu ma muna tare da ku, ya kamata a dan gutsara wani abu a babu. Wa in kana ba a san zuciyarsu ba, ba iya baki ne suke bana, amma abin da ya sami abin nan, in tusibka hasanatun tasu'uhum, in abu ne mai kyau yasa munana musu yake a zuciyarsu ba sa so, amma bayan da za su dole su yaƙi su kwakwalo ido sai su yaƙi, amma zuciyarsu da za a gani zuciyarsu, wa ma tukfi suduruhum akbar, abin da yake cikin zuciyarsu babba ne na ƙiyayya da kyama. To sai Allah ta'ala ce wa in kana lil kafirina nasibun, to yanzu surar su za ta fito ta gaskiya. Wancan packaging ne suke yi, pretending ne suke yi. Amma wa in kana da a ce kafirai za su sami wata dama, kaga Allah bai ce fathun ba, fa in kana lakum fathun min Allah, musulmai kenan. Amma wa in kana lil kafirina nasibun, wani rabo wata dama an sun samu, qalu sai zo su ce alam nastahwidha alaikum wa namna'akum minal mu'minin, ba mun zo mun yi kulle-kulle mun ba ku kariya, mun ki shiga ma yaƙi dan kan musulmi su sami ƙarfi su rugu, muka noke muka ki shiga yaƙi, har ma muka dinga jefa kalmomi a cikin musulmi ɗin wanda zai kawo musu rauni. A yaƙin Uhud ma shelantawa kaka ce an kashe manzo munafikai. Kaga duk wanda ya zo ina yaƙi a matsayinsa na musulmi ya ji cewa an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ƙarfinka? Wani ma sai sallam. Haka suka zo suka shelanta wannan cewa ai an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma musulmi suna da tarbiyya ta alqur'ani. Allah ta'ala ya ga wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum. Ai manzo ne, in ya mutu ko an kashe shi shikenan sai ku bari. Dole haka sai musulmi su kutsa su ci gaba da abi. Amma kaga dai sun yi wannan kuma ga manufarsu akan yin wannan din. To sai su ce ai mun yi kaza mun yi kaza wa namna'akum minal mu'minina, mu muka maka mun ba ku kariya, mu'mine ba su samu dama akan ku ba. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah, Ubangiji ta'ala zai musu hukunci, zai hukunci tsakaninku da su ranar alkiyama, da duk kulle-kullen da suke yi da ƙoƙarin sanya baraka da keta sahunku da suke yi, Allah zai muku hukunci akan wannan ranar alkiyama. Wala yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila, Ubangiji madaukakin sarki kuma ba zai taba sanya wa kafirai su zama sun sami wata dama akan musulmi ba. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma suka ce wannan a lahira, lan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila, suka ce a lahira. Ce me dalili? Suka ce ai dalilin ma da zaka kalla shine fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah wa lan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Saboda haka wannan magana suka ce ana magana ne abin da ya shafi lahira. Wasu malamai suka ce wannan am ne in dai a maganar hujja ne, walan yaj'al, saboda magana ne na hujja, a kawo hujja akai. To kaga kafiri bai da wata hujja, ko ya zo da wata shubha cikin dan kankanin lokaci za ka gani mu'mini sun kawo abin da zai zo ya ruguje wannan shubha din. Saboda shi duk lokacin da zai kawo wata shubha din, wato manufarsa da yake so icin ba kawai yake kalla. Inda wani yana so ya ɗauko wata aya ta Alkurani ya jefa shubha da ita, to aya kawai yake kalla fa, bai san wasu ayoyin sun fassara wannan ayar ba. In hadisi ya ɗauko yana so ya nuna wani abu, ya kawo wata shubha a cikin hadisin, to wannan hadisin kawai yake kallo, ba ruwansa da cewa akwai wasu hadisan da yawa waɗanda suka yi bayani akan abin da wannan hadisin ya kunsa. Shi sai su ɗauko hadisi ɗaya sai su zo su kawo, sai su ɗauko aya ɗaya sai su zo su kawo. Ah, wannan ayan tana da alaka da wasu ayoyin, akwai wasu bayanan. Akwai wani wanda ya ta ƙoƙarin kawo wani bayani cewa yana so ya ba da kariya ga wato wai auren yarinya ka ai mata auren wuri, yana sukan auren wuri da me wanda ba su taba sukan zinan wuri ba. Suna ganin yadda za a sami yan ƙananan yara a yi musu fyaɗe, ba za ka ji sun zo sun fito suna sukan wannan magana ba, ba za ka ga rubuce-rubucensu a kan wannan ba, cewa yan ƙananan yara ya kamata a don musu haƙƙin su ne musu fyaɗe.
Amma in aka yi aure sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to suna nan kuma suna maganin cewa ana auren wuri, ana cutar da yara, yana jawo musu yoyon fitsari, yana kasa, yana kaza, yana kaza. Za su suna to wani da yake so ya kare wannan maganar sai ya zo ya ce babu inda a Qur'ani, saboda abin da yake so yake, babu inda Allah ya ce a yi wa yarinya aure ba ta kai shekara 18 ba. Aka ce to abu biyu. Na farko dai, tsarin shari'a ba haka ake cewa ba, ba haka ake cewa. Kai ne zaka ce ga inda Allah ya ce kar a yi wa yarinya aure ba ta kai shekara 18 ba. Kai zaka kawo wannan ayar. Idan ba ka da ita, mu muna da ayan da ta ce a yi wa yarinya aure kasa da shekara 18. Ya ce ai babu wannan aya a cikin Alkur'ani. Aka ce akwai, saboda abin da kake kallo kenan. Ubangiji madaukakin sarki da ya zo yana maganar idda ta masu waɗanda aka sake su, ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, ko masu ciki in sun abin nan ɗinsu, masu jini su yi jini uku, ko sai ce waɗanda suka yi wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathata, waɗanda sun ɗebe ƙauna da yin haila, su kan ba su ce su zauna sai sun haila uku ba, sai aka ce su yi thalathata ashhur, su yi wata uku. Sai Allah ya ce wallahi lam yahidin, da matan da ba su fara haila ba, da matan da ba su fara haila ba ga idda su. Allah yana magana idda wacce bata fara haila ba, wannan yana nuna me? Halaccin aurenta. Ce to wace ga aya nan ta ce tana magana iddarta. In ka ji ana magana likafani da kabari, ba an mutu ba, sai an mutu yake magana. So ana magana iddan la lam yahibin, wacce bata kai ta fara haila ba, ta yi aure har auren ya zo ma an sake ta, Allah ya ce ga yadda za ta yi idda. To haka walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Duk abin da suka kawo, saboda su za su zo da shubha ne, suna so su tabbatar da wani abu, Allah ba zai ba su ba, Allah ba zai ba su daman da za su rikita mutane ko su ɗauke su daga kan abin da yake na gaskiya ba, ko su sa musu rauni da kai kawo da shakku a cikin imaninsu. Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.